Masu kallo, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Kwankwasiya Matakin Nasara. Shirin Kwankwasiya Matakin Nasara shiri ne da muke tattauna akan al'amuran da suka shafi siyasar jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya. Sunana Amir Abdullahi Kima daga Kwankwasiya Reporters TV. Yau shirin namu ya samu ziyarta, ko in ce ya samu babban bako wanda jigo ne a tafiyar Kwankwasiya da PDP a ma ƙasa baki ɗaya, wanda shugaban matasan Kwankwasiya na ƙasa gabaki ɗaya ne, wato Alhaji Yahaya Musa Kwankwaso. Alhaji Yahaya Musa Kwankwaso, a madadin masu kallo muna maka barka da zuwa ɗakinmu na shirye-shirye mai albarka.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Turan ka daɗe. A shirin Kwankwasiya Matakin Nasara shiri ne da muka saba tattauna akan al'amuran da suka shafi siyasa, musamman ta Kwankwasiya daga jihar Kano zuwa ƙasa, za a ce da ma duniya gabaki ɗaya. A matsayinka na shugaban matasan Kwankwasiya na ƙasa gabaki ɗaya, a me za ka ce ko na saƙo za ka tura gare su duba da yanayi na sallah da ake ciki yanzu?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Da fatan yan uwa matasa da mata da manya da tsofaffi da jagororinmu na Kwankwasiya da na jam'iyyar PDP ga baki ɗaya ne, muna barka da sallah, da fatan mun yi sallah lafiya. Sannan kuma muna roƙon Allah, wannan annoban nan da take damun duniya ga baki ɗaya, Allah ya kawo mana sauƙinta. Waɗanda kuma suka rasa rayukansu ta dalilin wannan annoba da kuma sauran mace-mace da aka yi a nan jihar Kano da ƙasa baki ɗaya, muna roƙon Allah Ubangiji, musulmai Allah ya sada su da aljanna firdausi. To, kusan Amir, wannan tambaya da kai kayo tambaya a daidai kan gaɓar da ya dace. Kusan idan ka ɗauki ita Kwankwasiya, babu wani abu da Kwankwasiya take takama da shi, take jin daɗi, take yin annashuwa idan ta tuno da shi illa sama da matasa. Matasa su ne doron tafiyar Kwankwasiya a nan jihar Kano da ƙasa baki ɗaya. Kuma duk inda ka je ka zaga ka zagayo, sai ka ga matasan nan su ne a kan gaba a wajen yaɗa tafiyar Kwankwasiya a nan jihar Kano da ƙasa baki ɗaya. Ba abin da za mu ce da matasa na jihar Kano da ƙasa baki ɗaya sai dai mu ce musu Allah ya saka da alkhairi. Kuma ina so in yi amfani da wannan dama, domin ba mu taɓa sa wa ko a gidan rediyo ko a gidan TV irin naku na saƙon godiya da irin jin daɗi da muke yi, musamman mu 'yan uwa na shi Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda shi ne jagoran wannan tafiya na ɗariƙar Kwankwasiya a duk duniya baki ɗaya. To, ina yin amfani da wannan dama domin isar da godiyanmu da saƙo da fatan Allah Ubangiji ya sa mu ci ribar wannan gwagwarmayar da muke yi baki ɗaya da jihar Kano da ƙasa baki ɗaya.
To, Malam Yahaya Musa Kwankwaso, a matsayinka na ƙani ga jagora, wanda duk inda aka ce Kwankwaso kamar sunan garinku ko wannan ake ƙara ɗaga martaba. Wani irin halaye za ka gaya mutane kasancewar ka ƙanin shi mai girma jagora Sanata Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso?
To, kusan halayen Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso kusan ya riga ya fito fili. Mutumin da ba a sani ba shi za ka zo ka tambaya wa menene halayensa. Hali sai dai mu ma mu ɗan daɗa ankarar da mutane ko kuma mu daɗa tunasar da mutane a matsayinmu na 'yan uwansa. Kamar yadda na faɗa, ba abin da za mu cewa al'ummar jihar Kano da ƙasa baki ɗaya sai dai mu yi fatan alkhairi da kuma fatan godiya da abubuwan da ake. Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso shine na biyu a cikin gidanmu da aka na sarautar Kwankwaso, wanda akwai yayansa Alhaji Ɗahiru, Allah ya masa rasuwa, sannan sai shi Rabi'u Musa Kwankwaso, sai kuma Alhaji Inuwa, akwai Alhaji Garba, akwai Sarki Baba wanda ake masa, wanda sunansa na gaskiya Sale, wanda sunan kakanmu ne shi sa ake ce masa Baba, akwai Umar, akwai Lawan, sannan ni Yahaya Musa, sannan akwai Ado, akwai Suleiman. Maza dai mu tara ne a cikin gidanmu, mata kuma mu mata 10 ne a gidanmu gabaki ɗaya. Sai kuma jikoki suna nan barkatai, wanda 'ya'ya mata sun fi 'ya'ya maza haihuwa, kowa ya sani. To, muna nan da jikoki da tattaɓa kunne, babu irin Abubuwan da babu, alhamdulillah, Allah ya albarkaci zuri'ar shi babanmu Maji Daɗin Kano, sannan Makaman Ƙaraye a yanzu. Allah ya ƙara masa lafiya, mu ma Allah ya ƙara mana lafiya baki ɗaya. Kusan halin Rabiu Musa Kwankwaso, mutum ne wanda Allah ya zaɓe shi, wanda yana da son taimakawa al'umma da 'yan uwa da duk mutanen ma da ba sani ba. Amir, ni abin ma da nake mamaki yanzu, akwai wani taimako da ya yi na ji daɗi wanda ina yin alfahari da wannan abun. Akwai makaranta da yake da ita, private school. Private school, makaranta ta kuɗi, wanda idan dai duk idan ka ɗauka kowa ya gina wannan makarantar yana so ne domin ya taimaki rayuwarsa da ta rayuwar sauran mutane, al'umma gabaki ɗaya. To aka zo akwai scholarship da ake ɗauka na sauran jihohi guda huɗu a faɗin ƙasar nan. To aka zo aka sami wannan matsin tattalin arziki, har ta kai ta kawo akwai jihar da ta zo ta ce za ta ɗauke 'ya'yan wannan jihar daga makarantar nan. Muka je muka ɗunguma muka same shi, muka ce to ga abin da state government ta wannan jihar ta aiko, a ɗauke yara daga makarantar nan, su ba za su iya ci gaba da biya wa yaransu ba. Nan take ya ce mu je mu same shi kwamishina na ilimi na wannan jihar, mu gani yaya za mu tattauna da shi domin a samu a bar yaran nan su samu su karasa karatu. Yaran nan sun tashi tun daga makaranta, tun daga JS1 har zuwa SS3. SS3 ɗin nan da za su kare, lokacin za su rubuta jarabawarsu ta fita daga ƙarshe, wanda an reni yaran nan tun daga JS1 har zuwa SS3, ka zo ka ce ka ɗauke su ka mai da su wannan jihar. Jihar nan kuma an santa ba ta da ƙarfi wajen ma ingancin ilimin da ake bayarwa su waɗannan yaran. Amma muka tashi muka je muka zauna, su suka ce to ba abin da za su iya yi, halin da suka shiga shine ya sa za su ɗauke yaran nan daga wannan makaranta. Muka yi dai iya bakin ƙoƙarinmu, kwamishina mu fahimtar da shi, bai yadda ba. Muka dawo muka sami shi Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, muka faɗa masa ga abubuwan da muka zo muka tattauna da su. Sai ya ce to mu rabu da su, mu zai je ya sami shi gwamnan nan su tattauna da shi domin ya faɗa masa idan an ɗauke yaran nan ba ƙaramin cuta yaran nan za su yi ba. A bar mana su su zo su rubuta jarabawan nan ta fita, su mu samu su fita daga makarantarmu yadda suka taso daga farko har su ƙare wannan karatun. Nan suka yi, muka faɗa masa, sai ya ce mu zo mu sake shiryawa mu koma mu je mu samu gwamnan mu da shi. Muka je suka zauna da gwamna, suka yi magana. Gwamna ya sake masa cewar shi yana so ya ɗauki yaran nan. Ya ce ka gani, ka bar mini yaran nan su zo su yi karatu, ko babu ko sisi yaran nan su zo su yi karatu. Yaran nan idan sun yi karatu ba iya al'ummar wannan jihar za su taimaka ba, za su taimaki Najeriya ne baki ɗaya. Ya ce akwai yaran da muka fara fitarwa a makaranta lokacin da wani gwamnan su yake kai, ana kai masa sakamakon jarabawan nan, ya ga yara babu wanda yake da ƙasa da credit 8 a cikin jarabawa su, ya ce ga baki ɗayansu a je a nema musu admission a India. Yaran nan suka tafi India. A yanzu zancen da nake maka, Amir, wallahi akwai wata jiha tana nan, yaron da ya fito daga wannan dan wannan jihar ya dawo wata jiha. Ba na so ne in ringa kama sunayen jihohin, shi sa nake dan rurrufewa, yawwa, da kar a ce ba a yi musu ba. Aka zo dan wannan jihar yanzu yana nan yana me suke faɗa ne na nasu na harkar likitoci ɗin nan wanda suke zuwa kamar ya yi medicine, ya zo yana kamar service NYSC ɗinsa a wata jiha. Yanzu a duk yaran da suke cikin wannan asibitin da tsofaffin likitoci ga baki ɗaya, ina tabbatar maka, Amir, wannan yaron shi yake wayar musu da kai wajen wasu abubuwa, kuma ɗan makarantar da Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ya gina ne. Mutumin nan sai dai kawai dai ka faɗi iya abin da ka sani akan harkar ko zumunci ko kuma harkar taimakawa al'umma ko kuma dai wasu halaye nasa da za ka zo ka ce wannan a cikin wannan takaitaccen lokacin za ka zo ka faɗa. Kuma kamar yadda ka sani, muka sani ga baki ɗaya, ka duba ka gani inda aka ɗauki matasa sama da mutane ɗaruruwa aka fitar da su ƙasashen waje. Wannan duk abubuwa ne wanda mu matasa za mu ji daɗi, kuma za mu daɗa sakin jikinmu mu zo mu yi gwagwarmaya, mu ma yadda ake gwagwarmaya suka yi gwagwarmaya baya, mu ma a zo a yi da mu, mu daɗa fitowa Mu daɗa jajircewa. Duk waɗannan abubuwan ba wani abu ne yake haifarwa ba sai da
Numfashinka ba, kamar yadda kai magana ya taimaka 'yan wata jihar. Shin a wannan lokacin ne da baya kan mulki ko a gwamnatinsa ta baya ko yana sanata ne?
Ai tun lokacin baya mulki ya zo ya waɗannan abubuwa. Duk wannan labarin da na zo na baka ba yana kan gwamnati ba. In yana kan gwamnati, ai ni ban ma taɓo ma da abubuwan da aka yi a mulki a jihar Kano ba. Ina faɗa maka wannan abu ne personal nasa wanda yake yin kasuwanci da shi, ya zo yake yin wannan taimako, yake taimakawa al'umma waɗanda ba ma 'yan jiharsa ba.
Idan an gaza biyan kuɗin makaranta iyaye, baya iya kora kenan?
A ba ya za a kore ka? Ai ya ce ba ɗanka ba ne kai kai kaɗai, ɗa ne wanda zai zo a amfane shi, duk duniya ta amfane shi. Ɗa ai duk na kowa ne. Waɗanda ba su gane ba ne za su iya tunanin dan ka haifi yaro ka dinga tunanin ka dinga kulle shi a gida, kana ganin kamar naka ne kai kai kaɗai. Amma da zarar ya girma, ka ba shi tarbiyyar da ta dace, to zai zo ya yi abin da duniya za ta yi alfahari da shi. Yanzu kamar shi Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, idan da a ce ba a sa shi akan tarbiyya ta kirki ba, da wannan abubuwan da duk halaye da wasu abubuwa da wasu aikace-aikace da wani ilimi da Allah ya hore masa da basira, da duk ba a san shi ba. Kamar yadda yake faɗe, gidanmu mun tashi gida ne na sarauta. Da tuni muna nan muna ta kokawar yaya za mu yi idan wani mai unguwa ya kauce, mu ma mu zo a naɗa mana wannan rawanin. Amma yanzu dukkanmu babu wanda za ka ji yanzu yana sha'awar ya zo, ko shi yanzu ka zo ka ce masa ya zo ya yi sarauta. Sarauta ka zo ka tukunkune shi kenan a guri guda. Wannan abubuwan da ake na alkhairi, yaushe zai samu ya zo ya yi su? Yau inda a ce ya zo ya tsaya iya wannan ƙauyenmu na Kwankwaso, bai fito an yi gwagwarmaya da shi ba, ya za a ya zo da duk waɗannan abubuwan duniya ta zo ta amfana da shi?
To, a fannin da ilimin, mun ga a shi Sanata Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya saka wa makarantar da ya yi a nan garin Madobi, ko in ce a garin Kwankwaso, suna Nafisatu, wanda sunan mahaifiyarku ne. Ko me ya ja hankalinsa ya saka wannan suna?
To Amiru, wannan makaranta da shi Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya gina ta a garin Kwankwaso, ƙaramar hukumar Madobi, makaranta ce wadda shi ya yi tunani muna da ƙarancin likitoci mata a jihar Kano da kuma ƙasar nan baki ɗaya. Ana so ne domin idan aka je asibiti a samu mace ta duba 'yar uwarta mace. Yanzu Amiru, lokacin da za ka je ka ga an zo wani namiji ya zo yana duba matarka, ko kuma ya zo yana duba ƙanwarka, ko kuma wata dai wadda dai take dai da dangantaka yan uwa dai, mace dai ma dai baki ɗaya, ka zo ka tarar ka ga namiji ne yake duba, za ka ji daɗi? Ai babu yadda za ka ji daɗi. Dole ne shi yasa Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi wannan tunani, ya ga ya dace a zo a buɗe makaranta yadda za a daɗa samun ƙarin likitoci da masu karɓar haihuwa a asibitocinmu a nan jihar Kano da Najeriya baki ɗaya. Kuma sannan ka yi tambaya akan yadda aka yi aka sama wannan makaranta da sunan mahaifiyarmu. Abin da ya sa, makaranta ce ta mata. Ana ta tunanin wanne suna ya kamata a sa wa makarantar nan. To za ka ga mafiya yawanci ana ta cewa ana tunawa da sunan wance da sunan wance da sunan wane a abubuwa daban-daban. To shi yasa aka ce to mu ma me zai hana, wannan abu ne na cikin gida domin a taimako, kuma abu ne wanda ya shafi mata, me zai hana a ɗauko sunan mahaifiyarmu a sa mata Hajiya Nafisatu? To shi yasa aka sa wa sunan wannan makarantar Nafisatu. Kuma da kake yin magana ka ce makaranta ta kuɗi, to akwai waɗanda 'ya'yan talakawa da aka ɗiba a nan ƙaramar hukumar Madobi. Lokacin da aka zo ana yin maganar za a ɗibi mata 'yan asalin ƙaramar hukumar Madobi, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso caye a je a duba a gani, duk wanda aka san zai iya biyan wannan makarantar ko kuma 'yarsa ta yi makaranta ta kuɗi a wani guri, to kar ma a sawo ta a cikin wannan yaran da za a ɗauka a ƙaramar hukumar Madobi. So ake yi a samu waɗanda 'ya'yan talakawa wanda Allah ya ba su kaifin basira, a ci moriyarsu, A zo a san su, su zama taurari a cikin gidan nan da za su zo su ɗauki ɗawainiyar cikin gida. Ai kamar irin abubuwan da ake cewa ne ana ƙara mai ƙarfi ƙarfi. A'a, shi Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso kullum so yake ya gani mara ƙarfin nan yaya zai zo ya riƙe cikin gidansu, ko ya riƙe unguwarsu, ko ya riƙe garinsu, ko ya riƙe local government ɗinsu, ko kuma ma ya zo ya riƙe ma jihar da ƙasar ma baki ɗaya. Wannan abubuwan shine abin da ya sa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya zo ya buɗe makarantar mata, matan nan su zo su taimaki 'yan uwansu mata waɗanda kuma suke a ƙauyen nan. An zo an gina makaranta, sai dai waɗanda suke da ƙarfi a cikin gari su zo su ci moriyar makarantar nan. Mu kuma yaranmu wanda suke ƙauye, Allah ya ba su ilimi, ya ba su basira, za su iya yin duk abin da waɗannan yaran za su iya yi. Kai wata yarinyar ma abin da za ta zo taimaka, kwakwalwar da Allah ya bata, sai ka ga 'ya'yan masu kuɗin ma ba su iya yi ba. To shi yasa ya ce a je a nemo 'ya'yan talakawa, kai ko da ba ɗan jam'iyyarsa ba ne, ya ce kai kowane ne, in dai 'yarsa ta cancanta, irin abubuwan da ya zana, irin matakan da ya bayar, to a zo a ɗauki wannan yarinyar, shi zai ɗauki nauyinta, shi zai biya mata kuɗin makaranta a wannan makarantar. To babu wani abu da za mu zo mu ce wa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ɗan asalin garin Kwankwaso, ɗan ƙaramar hukumar Madobi, ɗan jihar Kano, illa mu kullum mu ci gaba da yi masa fatan alkhairi. Allah ya bashi zuciyar da zai ci gaba da taimakawa 'ya'yan talakawa da kuma al'ummar Najeriya baki ɗaya. Amir, akwai wata makaranta ma wadda kwanan nan sadakatar jariya ce muka zo muna yi. Akwai gurin da nake zuwa, nake faɗa maka, na je gona, na taɓa zuwa da wani yaro na gonar, sai muka zo za mu yi alwala. To akwai irin 'ya'yan Fulani da suke yin kiwo, sai suka zo suna kallon wannan yaron. Kwata-kwata yaron sai wannan Nuwamban nan ta zo zai cika shekara 5 a duniya. Sai suka ga ya ɗauki ruwa ya kama alwala, ya zo mun yi sallah. Yaran nan sai suka zo suna kallonsa. To ina yin alwala, ina kallon yaran, ina kallon yaran, ina tunanin yau inda a ce ba mu sami irin su Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso sun zo sun taimake mu, sun fito da mu daga cikin wannan kangin na wannan ƙauyen da muke ciki, a ce nima idan a ce yaro na ne ko kuma nima a nan na tashi, da tuni nima haka zan zo in kasance, haka 'ya'yana za su zo su kasance. Na zo nan na ta tunani. Wata rana sai na kirawo wani Bafulatani, na ce musu, "Malam, yanzu idan muka zo muka nemo muku malami da zai koya wa yaran nan karatun addini, za ku bar 'ya'yanku su zo?" Ya ce, "Me zai hana?" Na ce, "A'a, ku je ku dai haɗa dai kanku, a zo a ga yadda za ku samar da yara, mu kuma za mu samar da malamin da zai zo ya ringa koya wa yaranku." Aka zo suka daidaita kansu. Wallahi Amir, ina faɗa maka, lokacin da muka zo ranar farko, yaran nan sai da yara 70 da wani abu suka, 75 suka fito, aka fara koya musu. To ina ta tunanin yaya za mu sauran yara su zo. Da zan koma washe gari sai na siyi alawa da cingam aka raba waɗannan yara. Amir, ina faɗa maka, washe gari da yaran nan suka sake dawowa, sai ga yaran nan sun kai wajen 100 da wani abu. To wannan abu ne na zo na ɗauko bidiyo da hoton yaran da muka fara karatu wajen sati 2, sai nake nuna Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, na ce masa, da Allah a taimaki yaran nan a cire su daga cikin ƙangin nan da suke ciki. Ya ce, "Me nake da buƙata?" Na ce, "A gina musu makaranta. Ga ƙauyen nan da muke zuwa, ga halin da yaran nan suke ciki." Wallahi nan take ya ce a je a duba a gani yadda za a yi a gina wa yaran nan makaranta. Kaga wannan abu ne wanda an samar da shi ne na taimakawa al'umma, na taimakawa addini. Yaran nan fa kyauta, amma yanzu ka zo, shi yasa za ka ji ana cewa yaran Fulani sun yi kaza. Babu ilimin boko, babu na addini, ta yaya za ka yi ka samu daidai? Yaro ya tashi bai san komai ba in banda ya tafi gona ko ya tafi kiwon shanu. Ba abin da Bafulatani ya sani in banda dabba, in banda waɗannan shanun da yake tashi ya gani kullum. To shi yasa wannan abu muke yin alfahari. Ilimi, kullum kana hira da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso zai ce maka ilimi, ka je kai ilimi, ka je kai karatu.
To Alhaji Yahaya Musa Kwankwaso, wani irin ƙwarin gwiwa kake da shi akan kakar zaɓe ta?
Ta 2023 mai zuwa a kan Sanata Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, kana da ƙwarin gwiwa, kana ganin zai samu dama ta shugabancin ƙasar nan?
To Amir, wannan abu, ita siyasa kamar mace ce da ciki, baka san abin da za ta haifa ba sai har lokaci ya kai. Amma yanzu Allah ya kawo mana wani ci gaba na kimiyya wanda za a je a iya yin scanning, a iya ganewa namiji za ta haifa ko mace. To amma wannan halin da muke ciki na siyasa da muke tsinci kanmu a Najeriya a yau ɗin nan, kafin na shigo gurin nan na amsa kira daga jihohi daban-daban na Najeriya aƙalla guda biyar wanda suke kira na suke tambaya wai wani hali muke ciki ne. Dan Allah dan Annabi kar fa ku ce fa za ku haƙura da yin takara. Duk halin da ƙasar nan take ciki muna ba ku tabbacin in fa ba Sanata Rabi'u Musa ne ya zo ya karɓi ƙasar nan ba fa ba za fa a samu sauƙi ba. Kuma su suna yin kwaɗayi ne da irin abubuwan da irin alkhairan da aka shuka a jihar Kano. Mafiya yawancin matasa idan dai ka je sai ka ga idan ka tafi wata jihar sai ka ga kamar mutanen jihar Kano ma ba sa son Rabi'u Musa Kwankwaso kamar yadda sauran wasu jihohin suke ciki. Yanzu akwai wata jiha a kudancin Najeriya da muka taɓa kai musu ziyara. A lokacin da na je ni ka rantse a cikin wata unguwa ne a jihar Kano da muka je, irin karɓar da aka yi mana, irin hidimar da aka yi zauna aka yi mana, da irin karɓar da aka yi, matasa suka fito suna shauƙi. Duk gurin da muka zaga sai ka ji ana Kwankwasiya, tun da ke mafiya yawancinsu ma babu Hausar ba ta ishe su a bakinsu ba, sai da ka ji ana Kwankwasiya. Waɗannan mutanen Kwankwasiya waɗanda suka ɗan shigo nan arewa suna sha'awar su zo, sun ɗan fara koyar harshen Hausa, sai ka ji an ce mutanen Kwankwasiya, Kwankwasiya. To waɗannan abubuwa wannan da muka je da mun je muna fargaba kamar ko ba za mu samu karɓuwa a wannan jihar ba. To amma sai gashi Allah Ubangiji ya haska musu, ya ganar da su irin alkhairan da ke cikin wannan tafiya tamu ta Kwankwasiya. Ai matasa inda ka san sa zunguro shekara ta 2023, inda ka san sa hannu su zunguro ta. Bai ba ma ƙarami ba Amir, ba ƙarami ba. Ni sai in faɗa maka duk irin kaga dai gwagwarmayar da aka sha shekara ta 2020, 2019, irin abubuwan da aka yi, gwagwarmayar da aka yi, amma sai ka ga kamar wani kamar ɗan somin taɓa aka yi. Yanzu wannan 2023 ɗin nan ai sai dai mu ta fatan alkhairi, Allah ya sa mu je lafiya kuma ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya a ƙasan nan tamu, da mu kuma da muke gwagwarmayar yaƙin mu ga matasa an samu canji. Domin duk wannan abubuwan da muke yi fa matasa fa so suke su samu canji, su samu wanda zai zo sun fara tafiya, su samu wanda zai daɗa cicciɓa su sama.
To Malam Yahaya, baka ganin ita Najeriya kada sai ya karɓa ɗin nan ma a dinga cewa gashi gashi, duba da sai a ce hangen raƙumin yara ake mata daga nesan an shiga Najeriya ba Kano ba ce?
Ai Amir, duk abubuwan da za ka yi na farko ka sa Allah a rayuwarka. Idan dai har ka yi tawakkali, Allah shine zai iya maka duk abin da ka sa a gaba. To babu wani abu da zai zo ya baka tsoro. Su waɗanda suka yi mulki baya daban suke, yadda fa suka yi je suka yi gwagwarmaya, shi ma baka fa yi gwagwarmayar nan. Idan ma ka ɗauko mutanen da suka yi mulkin Najeriya, irin mukaman da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya riƙe, sai ka gama waɗansu su ma su ma riƙe ba. Mutumin da ya zo ya yi ɗan majalisar tarayya, ya zo ya ɗan majalisa, ya zo ya gwamnan jihar Kano, ya je ya tafi ya yi ministan tsaro, ya je ya ba da shawara, ya tafi hukumar wannan Niger Delta, wadda shi da kansa ma saboda irin badakalar da take ciki ya zo ya ce ya ajiye shi, gare ya sake dawowa ya zo ya taimaki al'umma. Ya zo ya ƙara ajiyewa ya yi muna ajiyewa ya yi don kansa, ya rubuta shi da kansa ya ma faɗa, ni na ji.
Irin wannan mutum ya ajiye da
To ai irin abubuwan da ake yi a wannan guri shi ya sa ya ajiye da kansa. Ya ga shi ba za a iya haɗa kai da shi a zalunci Najeriya ba. Wannan abubuwan shi ya daɗa ƙara masa ƙwarin gwiwa tun shekara ta 2015 ya fara fitowa takara, domin ya zo a ga menene, yaya za a yi a zo a taimaki Najeriya nan, a cire ta daga cikin ƙangin da ake ciki. Yau Najeriya Allah ya mana arziki, Abubuwan da za ka ga a Najeriya ta taimaka wasu ƙasashe sun ci gaba, yau sai ka ga Najeriya tana koma baya. Sai ka ga kamar Najeriya ma bata taɓa tsintar kanta a cikin irin wannan tattalin arzikin ƙasar ba. Mu idanunmu sun zo sun rufe. Yanzu idan ka zo ka ɗauki harkar noma, na kuna ta kira na tun safe ina ce muku ina gona. Yanzu in ka ɗauki harkar noman nan, aka nuna wa matasa, aka tura wa matasa ita, aka wayar musu da kai, aka samu mutane waɗanda suka fita suka karanci harkar noman nan a duniya. Wai menene ake yanzu? Sai ka ga ɗan Najeriya ya tashi ya tafi China. Ƙasar mu ta nan Najeriya ta fi ta China. Sai ka ga ɗan Najeriya ya tafi wai India neman shinkafa, ko kuma ya tafi China noman shinkafa. To me suka fi mu? Abubuwan nan fa ƙasar mu ta Najeriya babu abin da ba za ka zo ka noma ba.
Ka yi maganar kai manomi ne, to ai an zo gaɓar da ya kamata ka yaba wa ita wannan gwamnatin duba da irin ƙoƙarin da ta yi a ɓangaren noma. Hasali ma ta hana ma shigo da kayan abinci, musamman shinkafa 'yar waje, domin a haɓaka ta gida mu iya riƙe kanmu. Amma ai sun cancanci yabo a nan wajen ko?
Ni da ban ga dai ta inda zan ma ce zan yaba wannan gwamnati ba, sai dai ta guri ɗaya: ta daɗa samar wa matasanmu na wasu yankunan aikin yi. Abin da nake nufi, waɗansu matasa da kamar ni ba ni da sha'awar yin noma, amma yanayin da muka zo muka tsinci kanmu a nan ƙasar mu Najeriya, a wannan hali da gwamnatin nan ta jam'iyyar APC take ciki, to shi yasa duk muka tattaru muka koma gona. To amma ba a nan gizo yake saƙa ba.
To.
Abin da nake nufi a nan, Amir, yau na sayi taki buhu ɗaya. Taki buhu ɗaya akwai wanda ake cewa gwamnati ta ba da tallafi a kai. Na saye shi 8,500. Bayan na je ya ƙare, na fito zan sake sayan wani, sai na same shi 9,000. A ƙasa da cikin awa 3 an samu ƙarin naira 500. Abin ya bani mamaki. Sannan idan ka ɗauki wanda gwamnati ba ita ta ba da tallafi a kai ba, za ka je ka ga ka samu taki naira 13,000, 14,000 a wasu guraren. To ta yaya za ka yi ka zo ka ce gwamnati ta ba da tallafi ko kuma ta daɗa zaburar da mutane ma a je a yi wannan, a je a yi noma? Kana yin magana shinkafan nan, gwamnati ta hana shigo da shinkafa. To shinkafar da ake nomawa a nan ƙasar tamu bata ishi Najeriya ta ciyar da kanta ba. Dole ne sai ka zo ka samar da wani tallafi yadda za a yi manomanmu na ƙauyuka da birane su zo su yi noman da za a samu a iya ciyar da Najeriya. Amma har yanzu fa ana fa shigo fa da shinkafar nan fa.
Ana shigo.
Ana shigo da shinkafar nan, ba a daina shigowa da ita ba. Yanzu idan dai ka je Bila, ina tabbatar maka ba shinkafar Najeriya za ka samu ba.
Su da suka hana
Ni ina dai baka tabbacin wannan, har ma waɗanda ma suke taimakawa mutanen cikin Bila ba za ka taɓa samun suna cin wannan shinkafar ba. Ba shinkafar mu 'yar gida suke ci ba, Amir. Mu talakawan nan da mu muke ci. Wannan inji ai duk za ka zo ka gani. Ba ka zuwa Kura? Ka je Kura ka gani yadda ake gyara ta ɗin. Amma su fa ba za fa su ci wannan ba. Duk waɗannan abubuwan nan da ake yi ba ana yin sa ne don talaka ba. Ana yi yaya za a yi na ƙasa ya koma ƙasa sosai, a daɗa danne shi. Mu kuma aƙidan mu ta Kwankwasiya, yaya za mu gani mutum na ƙasa wanda yake tatata ya zo ya fara tafiya da ƙarfinsa kamar yadda nake ɗin nan da ƙarfi. Haka muke so mu ga mutum ya taso da ƙarfinsa. Idan yana tafiya da ƙarfi, to mu ga yaya zai tashi a guje, mu kuma mu daɗa raka shi. Amma wannan gwamnatin ita kullum yaya za ta yi ta ga na ƙasa ya daɗa komawa ƙasa, na sama ya daɗa cillawa sama, wanda kuma ba shi ne
To ba ka ganin na saman shi yake ba na ƙasan.
To Amir, me na saman suke zo suke ba na ƙasa in ban da wahala? Kullum sai dai a ce next level, next level.
To Malam Yahaya, da me za ka yi ba wannan gwamnatin ɓangaren cin hanci da rashawa fa?
Ah, Amma shine wanda aka yi yanzu na Niger Delta, baka sauraron labarai abin da ake ciki a Niger Delta?
Ba yaba mata mai kamawa shi ma da ake zargin sa, kana gani sai da aka tsare shi.
Wannan IG suka yi ne abin da ake ta faɗe, ana cewa ana yin yaƙi da rashawa da cin hanci a Najeriya.
ma abin yabo ne.
Wannan abu ne ma wanda za mu ce abin kunya ne ga wannan jam'iyyar ta APC, wadda ita abin da ta yi kamfen kenan da shi a cikin shekara ta 2020, 2015. Jam'iyyar PDP ba ta yi kamfen da wannan abun ba, amma abubuwan da waɗanda suka riƙe wannan hukuma ta yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya, za ka ga sun fi waɗanda wannan jam'iyyar ta zo ta yi yaƙin neman zaɓe da shi. Me aka yi in banda komawa baya da aka ringa yi? Yanzu ka ga an zo an ce minista wane ya yi kaza, MD wane na guri kaza ya yi kaza, ɗan majalisa wane, sanata wane, duka za ka zo ka gani. Sai dai kullum idan ka kunna rediyo magana cin hanci ne da rashawa da ake ta yi, ake ta faɗi. Amma wannan abu za ka zo ka ce ma za ka yaba da wannan gwamnati, me za ka zo ka kalle shi halin da Najeriya yanzu take ciki? Yanzu idan ka ɗauki fannin tsaro, da an zo an ce PDP ita ta kawo Boko Haram. Yanzu to gashi nan abubuwan da ake yi a lokacin PDP ba a yi shi ba sai a wannan gwamnatin, sai a wannan mulkin da muke ciki. Yanzu ka zo ka gani, da babu Boko Haram a Zamfara, yanzu irin kashe-kashen da ake a Zamfara. Babu Boko Haram a Sokoto, yanzu irin kashe-kashen da ake a Sokoto. Ba Boko Haram a Kebbi, yanzu irin abubuwan da ake kai hatta mahaifar shugaban ƙasa Katsina. Yanzu idan dai aka aike ka aka ce ka tafi ka je ka ɗauko wani rahoto a Katsina, za ka tafi ne zuciyarka tana raba maka wuta.
Baka ganin an ce 'yan barayin shanu ne?
To me ya kawo zancen barayin shanu da bindiga? Kuma me ya kawo ɓarawon shanu ya shigo cikin al'umma yana kashe su? Me zai kawo ɓarawon shanu ya fito cikin al'umma yana harbi, yana kashe mutane, yana Allahu Akbar? Ai duka waɗannan abubuwa wani ɓurɓushi ne irin na Boko Haramun da ake faɗi. Kuma an zo an ce jam'iyyar PDP ita ta kawo wannan abu. Amma dai muna roƙon Allah Ubangiji ya kawo mana canji a ƙasan nan. Wannan canjin muna roƙon Allah ya tabbatar wa da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda kowannenmu a ciki yake yin wannan fata. Idan ba shi ba, babu wanda zai zo ya iya kai. Hatta mutanen kudu abin da suke faɗe kenan.
To Malam Yahaya, a matsayinka na shugaban matasan Kwankwasiya na ƙasa gaba ɗaya, ko in ce duniya, tunda Kwankwasiya ta fallaka wasu ƙasashen, a wacce shawara za ka ba wa su matasa?
To matasa, ina so dukanmu mu daɗa jajircewa, mu daɗa kuma tsayawa da ƙafafunmu, mu je mu daɗa neman ilimi, mu nemi sana'a, mu nemi aikin yi, domin duka waɗannan abubuwan su ne za su yi mana magani. Yadda waɗansu suke mana fassara, mu matasa mu ake turawa a gaba muke yin siyasar jagaliya ko kuma irin abubuwan da ba su dace ba na rashin ɗa'a. Wanda ina so in ja hankalinmu ga baki ɗaya da mu tashi tsaye mu nemi sana'ar yi, wanda duk idan dai matashi ma ya zo gaban wanda ya haura shekara 50, to yana hango matashi zai ji gabansa ma ya faɗi, domin ya san matashin nan yana da sana'ar yi, kuma ya san ba zuwa yayi ya tambaye shi wani abu ba, zuwa yayi kawai ya gaishe shi, ya nemi shawarwari. Domin Bahaushe ya ce abin da babba ya hango yaro ko ya taka wanne irin tudu ne ba zai iya hango shi ba. Sai dai mu matasa mu je mu dinga neman shawarwari a wurin waɗannan dattijai, kuma muna daɗa taimaka musu su ma, domin irin abubuwan irin gwagwarmayar da aka yi na wannan zaɓe na 2019, idan dai ka tsaya ka duba irin gudunmawar da matasa da mata suka bayar a wajen tabbatar da Injiniya Abba Kabir Yusuf a cikin gwamnati, Allah bai nufa ba, to za ka ga mafiya yawanci matasa su ne suka zo suka rungumi wannan tafiya tamu ta Kwankwasiya da kuma jam'iyyar PDP. Musamman ina so in daɗa godewa matasa Matasa, ba abin da za mu ce muku sai dai Allah ya mana sakayya. Kuma abin da nake son in daɗa jan hankali, akwai lokacin da muke yin hira, idan ka tsaya ka duba abubuwan da aka yi a sauran gwamnatoci, za ka ga babu kamar ko kwamishina mai kula da harkar matasa a cikin gwamnati, musamman ma dai a nan jihar Kano. Amma lokacin da muke hira da ɗan takarar gwamna, har sai da yake yin magana ya kamata a ƙirƙiro wata ma'aikata ta matasa wadda wannan kawai kula za ta ringa yi da matasa, wadda an san su suka zo suka ba da gudunmawa, da irin gudunmawar da suka bayar aka kai ga nasara, domin su ma su ci moriyar dimokuraɗiyyar da suka zaɓa da kansu, kuma suka tabbatar sun kare abubuwan da suka zaɓa. To don haka ma ni yanzu ina tabbatarwa da matasa, in dai Allah ya kai mu shekara ta 2023, ina ba ku tabbacin Injiniya Kabir Yusuf idan dai ya shigo gwamnatin jihar Kano, matasa za su yi tsalle, su yi shewa, su sakata, su wala a jihar Kano, domin wannan gwamnati ce ta matasa da za a zo a yi ta a jihar Kano, wanda duk za a kawo canje-canje na hatta waɗannan harkokinmu na yanzu da ake na harkar sadarwar nan na social media. Yanzu za ka ga waɗansu a cikinmu suna ta amfani da wata dama ko kuma wasu abubuwa, ko rashin wayewa ne, ko kuma ban dai san dai da abin da zan fassara ba. To amma dai ina dai ba wa 'yan uwanmu matasa 'yan social media, yadda aka san su da jajircewa, ba wani ne yake taimaka musu wajen sa data ko kuma sayan recharge card ko kuma wani abu. Zaka ga kawai matashi ya ɗauki waya ya ce ni ne wane daga guri kaza. Kai fa ba fa kai ka kace ya bugo maka waya ba, ba kai ka saya masa data ba. Ka ga matashi yana yin posting ɗin wani a cikin social media nan. To don Allah, yadda nake ganin matasa sun taso da wannan abun, da Allah mu ci gaba da jajirce akan wannan abun. Kar mu ringa sa kwaɗayi da zarmewa da tunanin sai wani ya zo ya taimake mu. Mu ma abun da muke ganin wannan gudunmawar da muke yi a cikin social media ita ce abun da za mu iya yi. Wannan abu yana daɗa ƙara mana ƙwarin gwiwa mu ga yaya za mu yi idan Allah Ubangiji ya sa Abba Kabir Yusuf ya shigo gwamna a jihar Kano. A wannan lokacin mu dinga bashi shawara a ringa taimakawa matasa da a jihar Kano da kuma ƙasa baki ɗaya.
To Malam Yahaya, a ƙarshe, ko in ce ƙarshen ƙarshe, saƙonka ga al'ummar ƙasa gabaki ɗaya.
To al'umma, sai dai mu ƙara godewa Allah da ya ba mu lafiya da zaman lafiya, musamman a nan jihar Kano da kuma yankin Arewa. Muna roƙon Allah ya daɗa ƙara mana zaman lafiya, domin sai da lafiya da zaman lafiya duk waɗannan abubuwan da ake ta fatan su zo su tabbata, sannan za a ji daɗi. Kuma sannan 'yan uwa 'yan Kwankwasiya a faɗin duniya baki ɗaya, ina so in miƙa mana godiya a maimakon a madadin shi Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Muna yi muku barka da sallah, kuma a ci gaba da yin addu'o'i na fatan alkhairi. Allah ya kawo mana canji a cikin Najeriya. Allah ya kawo mana Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso a 2023, ya zo ya canja mana Najeriya, ya kawo mana walwala, ya kawo mana jin daɗi. Kuma muna roƙon Allah ya yi riƙo da hannayensa, ya taimake shi a duk irin al'amura da ya sa na gaba. Mu ma muna roƙon Allah ya yi riƙo da hannayenmu da duk waɗanda za su zo su taimaka a gudanar da zaɓe lafiya, kuma Allah ya tabbatar mana da wannan zaɓe. Kuma muna roƙon al'umma da su ci gaba da yin addu'o'i, waɗannan abubuwan da duk suke damun duniya, Allah ya kawo mana sauƙinsa. Allah Ubangiji ya
To masu kallo, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na Kwankwasiya Matakin Nasara da Alhaji Yahaya Musa Kwankwaso, a wanda shine shugaban matasan Kwankwasiya na ƙasa gabaki ɗaya. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin. Da wannan nake ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sai Allah ya sake sada mu da ku a shiri na gaba. Jama'a, salamu alaikum.